Wato abin nufi a nan, 'yan uwa, shine babban abin da Allah yake so a wurin kowane mutum shine da'a da biyayya. Inda za ka yi ma Allah biyayya, to zai iya baka aljanna a cikin abin da baka yi tsammanin zai baka aljanna ba. Kaga a can mun karanta matan da ta tsare kyanwa, kuliya, mage, ba ta bata abinci, ko bata bata abinci ba, ko bata sake ta taje ta ci kwari da sauran ƙananan dabbobi da ke rayuwa a doron ƙasa don ta rayu ba, sai Allah ya mata azaba. A ƙarƙashin wannan hadisin, malaman hadisi suke cewa wajibi ne duk wanda zai kiwon mage, akwai wajibi ɗayan biyu a kan shi. In dai ka aje mage, to ya zamto tana da budget na zaka ciyar da ita. Idan kuma ba za ka iya ciyar da ita ba, in ka aje ta, to haramun ne ka rufe ta, ba za ka sake ta ta je ta nemi abinci ba. Ina fata mun fahimci wannan. Haka malaman hadisi suka faɗa ƙarƙashin wannan. Saboda na tsaya a nan saboda mage kusan duk gidajenmu kusa akwai su suna rayuwa. To yana da kyau mu san haƙoƙinsu a kanmu. Tana daga cikin dabban da take da wannan mutuncin da daraja a cikin mutane. Mu kuma wannan sai ya ƙara mana son sai na Abu Hurairah radiyallahu anhu. Ko ganewa? Eh, muna kiwon maguna don ƙaunan mu ga Abu Huraira, ko muna fatan Allah ya tashe mu tare da shi, saboda mun sai yana kusa da mai gidanmu shi din. Ko ba shi kenan ba? Makiyansa kuma Allah ya shiryar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wan naru mithlu dhalik, haka ita ma wuta tana kusa da igiyan takalmin mutum. Bi ma'ana, yanda mutum zai aikin da bai tsammani ba ya kai shi aljanna, to kar kai sakaci da zunubai. Yanzu sai mutum yayi zunubin da sai kai mutum gidan wuta. Mun karanta cikin Suratul Tauba mutanen da suka ringa yin izgili wa sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi in sun zo ka tambaye su abin da aka gaya ma gaskiya ne, kuma in ka tambaye su za su ce maka ai wasa muke, muna tattaunawa. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. A gaba can sai Allah ya ce la ta'tadhiru. Me ya faru? Qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce kakku ban wani uzuri, kakku ban wani yankan hanzari, hakika kun kafirta bayan da ku kuna cikin muminai. Ɗazun nan kafin Annabi ya aike ku, ku muminai ne, amma yanzu Allah ya ce kun fita daga musulunci. To ashe kaga ba a raina zunubi ko mun kankantansa. Yan uwa, Allah ya sa mu gama lafiya.